Muhammadu Buhari mu zo mu ga gwamnatin gwamna da gwamnatin jihar Kano, mu isar da saƙon a jajirtawa da kuma saƙon kayan taimako na kayan abinci da muka kawo ma gwamnatin jihar Kano da za ta raba ma mutanen jihar Kano waɗanda suke da buƙata, especially a wannan lokaci da muka tsinci kanmu ciki. Kuma mun yi bayanin cewa mun kawo tirela 130 ta kayan abinci na gero da dawa, masara da shinkafa. Wannan kayan abinci muna kyautata zaton zai cimma mutane a gidaje 300,000 wanda za a ba kowane kayan abinci daga cikin waɗannan kayan abinci guda huɗu da muka faɗi. Kuma gwamnatin Kano ita ma tana iyakacin ƙoƙarinta ta ba da sauran kayan masarufi da za a haɗa na ba da wannan kayan abinci ga waɗannan mutane. Already ta fara, yanzu kurin za mu yi complementing abin da gwamnati jihar Kano take yi. Wannan shine a taƙaice abin da ya kawo mu jihar Kano, kuma muna miƙa godiya ta musamman ga gwamna da sauran jami'an hukumomi na wannan jiha da ma waɗanda suke taimako ta hanya a ga cewa an kawo ƙarshen wannan ibtila'i da ya muka samu kanmu a ciki. Na gode.
An ce seeing is believing, gani ya kori ji. To tuntuni ana ta aiko da saƙo cewa gwamnatin tarayya za ta turo abinci zuwa gwamnatin jihar Kano domin a ba mabukata. Sannan daga baya aka dinga turo wannan abinci. To yau gashi minista ta zo, mun zaga mun ga duk inda aka ajiye wannan abinci, ma'aikata suna ta aiki domin su rarraba shi a yadda za a miƙa wa magidanta. To wannan sai mu ce gani ya kori ji, kuma nesa ta zo kusa kenan. Saboda haka dole ne mu gode wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya turo wannan minista da waɗannan kayayyaki, kuma a wannan lokaci wanda ake buƙatar wannan kayayyaki sosai da sosai. Dama gwamnatin jihar Kano ta yi shimfiɗa, ta yi tsari na samun mutane waɗanda suke buƙatar wannan abinci. An san masu buƙatar wannan abinci, Allah ya yi yawa da su, amma akwai waɗanda yake sun fi kowa buƙata, sun fi masu buƙata buƙata. Abinda Bature yake cewa the poorest of the poor. To dama akwai alƙaluma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi amfani da ma'aikatanta aka tsamo irin waɗannan mutane, akwai alƙalumansu. Sannan da wannan yanayi ya zo yanzu, gwamnatin jihar Kano ta ɗauko wannan jerin gwano na magidanta, aka yi amfani da sarakuna, aka yi amfani da wato hakimai, dagatai, masu unguwanni, limamai, duk aka yi amfani da wannan aka tabbata cewa eh, wane lallai mai buƙata ne. To saboda haka wannan abinci da aka kawo, ba mu da matsala na ɗauko waɗanda za a ba wannan abinci. Ba mu da matsala na ma'aikata, domin sarakuna na ciki. Kowane hakimi ma shine shugaban kwamitin raba wannan abinci, tare da shugabannin ƙananan hukumomi, tare da kawunsiloli, tare da duk masu faɗa a ji, limamai, duk suna cikin wannan kwamiti na raba wannan kayayyaki. To saboda haka muna tabbatarwa da minista wannan kayayyaki an kawo su a hannun amana, kuma za a raba su akan amana. Muna tabbatar maki wannan kayayyaki za su yi amfani a wannan lokaci a cikin watan nan mai alfarma. To jama'a, assalamu alaikum.